Wato a karan farko dai za mu iya cewa ƙasar Iran ko a iya nan ta yi nasara akan Amurka da kuma Isra'ila. Abubuwan da suke ci gaba da faruwa suna bayyana cewa wato wannan yaƙi, ko kuma a ce wannan rikici wanda Donald Trump kusan shine ummul aba'isin ƙirƙirarsa, wanda kuma ya haɗa Iran da Isra'ila da sauran wasu ƙawayen ƙasashen Amurka, ake ci gaba da ƙoƙarin muzanta musulunci. A iya nan ma kawai za mu iya cewa Iran ta yi nasara, domin yaƙin yadda ya taho, Donald Trump yanzu haka ƙasashen duniya da dama sun bijire mar, kuma suna nuna cewa ba sa tare da ƙasar Amurka. Hatta a cikin ƙasar Isra'ila akwai gwamnoni da suka yi taro na musamman suka bayyana cewa wannan yaƙin fa ya isa haka. Ba don komai ba, ganin cewa yadda ake tarwatsa masu gari, musamman ma birnin Tel Aviv wanda ake ci gaba da ruguza shi, wanda kuma Iran a yanzu haka ta yi amfani da dabaru da salonta wato irin na yaƙi, wanda tsab za mu iya cewa ta kassara ƙasar wato a Isra'ila da dai sauransu. An samu damuwa ƙwarai da gaske, so wanda hakan ke nuni da cewa yanzu haka American ma neman ai sulhu take. A yau aka shirya cewa za a zauna wato zaman sulhu a tsakanin ita Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda kuma Donald Trump ya yi tsammanin cewa kamar Iran bata shirya a zo a yi wannan taron ba. Ma'ana dai hakan na nuna cewa ya karaya akan tsarin.